Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna matuƙar farin ciki da wannan lokaci da Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama na shan ruwa cikin wannan wata mai albarka, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, wanda abin da zai biyo bayan shi shine aikin haji. Kamar yadda kowa ya sani, dama cikin shika-shikan musulunci, bayan aikin azumin watan Ramadan, sai kuma aikin haji da yake biyo baya. To akwai wata mas'ala mai girman gaske wanda tana iya zamantowa musiba, tana iya zamantowa bala'i, tana iya zamantowa rashin karɓan aiki a aikin haji, shine rashin biyayya ga shugabanni. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wajabta aikin haji shekara ta 9, shekara ta 9 aka wajabta aikin haji, amma manzon Allah bai je aikin haji ba wannan shekarar. Ya bar mutane ne haka kawai a zuba su tafi aikin haji, duk da cewa kowa ya san me za a je a yi. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai shugabantar da sayyidina Abubakar akan cewa duk abin da za a yi shine shugaba, a koma zuwa gare shi. To haka suka yi aikin haji suka dawo. Shekara ta zagayo, wanda ita ce Hajjatul Wada, wanda manzon Allah ya aikin haji daga ita ce kuma guda ɗaya da ya a duniya, kuma daga nan Allah ya ɗauki kayansa. To sai ya ƙara jaddada mana wannan ma'anar na biyayya ga shugabanni, biyayya ga shugabanci, domin aikin hajin kansa idan baka yi biyayya ga shugabanni ba, ba za a karɓa ba. Manzon Allah me ya ce bayan ya tattara sahabbai ga baki ɗayansu sun taru za a tafi aikin haji? Ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umar, ga sayyidina Uthman, ga sunan. Kuma kai kanka ka san duk sun iya aikin hajin nan, tunda sayyidina Abubakar ya yi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai manzon Allah ya faɗi wata magana don ya ƙara tabbatar da ma'anar biyayya ga shugaba. Sai ya ce: "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum." Ku alhazai, ku karɓi aikin hajin nan daga wurina, ni shugabanku da zan jagorance ku a wannan aikin haji. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya zamanto abin koyi a gare ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake neman wato ainihin rabauta a ranar tashin kiyama. Sai nuna musu ainihin cikin aikin hajjin ma sai an kwaikwaya daga yadda manzon Allah yake yi. Shi sa alhamdulillah rabbil alamin, ƙasar Najeriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta samar da hukumomi, ta samar da wannan hukumar za ta samar da malamai, ta samar da jagorori, kai har ma jagororin lafiya. Wato ita ma lafiyar taka tana buƙatar ka yi biyayya don ka same ta. A ya za ka ci abinci? Wani irin abinci za ka ci? Ba duk abincin da ya gani za ka ci ba, ƙila abincin da ya saba wa yadda kake ci. Za a ce to ga wannan ɓangare ofishi ne na lura da irin abincin da ya dace da kai, ga wanda zai lura da irin lafiyarka, ga wanda kuma zai lura da yadda za ka shiga mota, ga wanda zai lura da yadda za ka yi dukkan ayyukan da za ka yi. Kai, madalla da irin wayannan hukumomi, madalla da irin wannan jagoranci na Najeriya da ta samar da irin wannan yadda za a nuna maka yadda za ka yi haji. Kai, bugu da ƙari ma sai a nemo maka malamai wanda za su ce sa ƙafa ka nan, cire ƙafa ka nan, kewaya nan, dawo nan, ka ce kaza a nan, kar ka ce kaza a nan, tun daga gida Najeriya har zuwa ranar da za ka zo ka ce labbaik Allahumma labbaik, ranar da za ka ɗau niyya ka ɗau harama. To akwai wani hatsari guda ɗaya da ba ku sani ba alazai, ku saurara ku ji shi. A duk lokacin da ka tafi aikin haji, shi aikin haji yana da rukunai, yana da farillai, yana da mustahabbai. Akwai abin da guda ɗaya ne kacal idan baka yi biyayya ga shugabanni ba ka yi shi, wallahi aikin hajjin naka gaba ɗaya ka je ka yi kamar yadda mutane suke cewa hajijiya, ba a karɓi hajin ba, ba lada, Ka yi asarar dukiya mai yawa. Yanzu ma ana cewa kusan miliyan 2 da wani abu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu don mu samu hajjan mabrur wa sa'ayin mashkur. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.